Masu sauraron Taskar Hausa Novels, an ƙara, gamu da sabon labarinku wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa mai suna Ƙirgen Dangi. A shafinta na farko ta ce, duba da yanayin labarin nan ya sa ta iyakance waɗanda take buƙatar su karanta shi. Please, matan aure da waɗanda suka mallaki hankalinsu kawai take so su karanta. Ni ma na ce matan aure da waɗanda suka mallaki hankalinsu kawai nake so su saurari wannan labarin. Sannan kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu shiga labarin a kashi na farko. Farkon labari. Firgigit ta yi ta ɗago tare da dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta dubi wacce ke tsaye a kanta, tana mai ƙoƙarin basarwa tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ta sa tishu ta goge hawayenta. Ta mayar da hankalinta ga kallon littafin da ke hannunta. Murmushi ta tsayinta, ta nemi guri ta zauna kusa da ita, ta dafa ta ta ce, "Murjana, a kullum nakan kasance cikin tunanin abin da yake sanya ki damuwa, har a mafi yawan lokuta kike zubar da hawayenki. Ban san wani abu da ya kamata ya baki damar shiga irin wannan yanayin ba. Na san baki da matsalar komai cikin rayuwarki, baki da matsalar ci, baki da tasha, babu ta sutura, mota sai wadda kike so kike hawa, uwa uba soyayyar mahaifinki, especially ma dad ɗinki, so me damuwarki? Ke ko a duniya da ta hana ki kallon wannan ni'imar, ki gode wa Allah." Numfashi ta sauke mai ƙarfi tare da miƙewa ta ce, "Ki manta kawai Surayya, Jana tana cikin jarabawar rayuwa ne. Matsalar ta gagaruma ce da ba za ta taɓa faɗuwa saman labbanta ba. Matsalar ta ciwo ce, azaba ce gare ni da duk wanda ya ji ta. Ina yin bakin ƙoƙari wajen ganin na karkatar da aukuwar matsala, amma sakacin ɓangare biyu yana neman hana ni cimma buri. Anyway, ko ma menene, akwai mafita a gurin Allah." Miƙewa Suri ta bi Jana suka shiga mota, ta ja su suka fice daga restaurant ɗin. Ta dubi Suri ta ce, "Da za ki yi min wani taimako da na so." Dubanta Suri ta yi, ita kuma ta mayar da hankalinta ga kallon titi. Ta yi murmushi mai ma'ana biyu ta ce, "Momi ba ta nan, ta tafi London ganin likita tun shekaran jiya, kuma sai ga Dad ya dawo daga China. So kuma kin san gidanmu ɓangaren masu aiki daban yake. Shi kuma Dad baya son abincin 'yan aiki. Shi ne nake so, tun da dama mun yi wa Hajiya ƙaryar za mu je indication Lagos. Kawai ki fasa zuwa sarin kayan da zaki. Zan baki riba, ke zan ma ninka miki, mi zaman mu a gidan kina ɗebe min kewa. Na san Dad ma zai ji daɗin haka sosai, ko ya kika ce?" Jinjina kai Suri ta ce, "Amma ba kya tunanin Hajiya za ta gane ban je Lagos ɗin ba?" Murmushi ta ce, "Ke fa 'yar iska ce, na san ba wani Lagos da zaki. Kawai Hajiya Mandiya ce ke neman ki, za ku je ku kwakuli juna, shine kika sa na yi ƙarya." Dariya ta ce, "A'a wallahi ko ɗaya, ai ba na yadda tana taɓa can sai dai a goga saboda tsoro. Kin san maza yanzu sun gane budurwa, sun gane buɗar bazar." Wani goron numfashi Janet ta ja ta sauke ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ta yi hon a ƙofar gate ɗin, kuratan sojojin suka zo suka buɗe. Ta yi fakin, Suri ta fara fitowa, sannan ita ma ta buɗe ta fito. Tare da ɗaga kanta sama, gabanta ya faɗi ganin mutumin da tun ɗazu ya hana ta dawowa gidan. Ƙasa ta yi da kanta ta nufi step ɗin shiga falon, ta buɗe tana amsa wa Suri hirarta sama-sama domin hankalinta duka baya jikinta. Ta zauna tare da dafa kanta, Suri ta zuba mata ido tana mamakin ɗaukewa fara'arta lokaci ɗaya. Ɗagowa ta yi da sauri ta rusuna ta ce, "Welcome, Dad." Murmushi ya yi, idanunsa na kan ‘yar tasa, gudan jininsa tilo, wato Jana, ya ce, "Welcome my daughter, ya karatun? I hope dai love tana ganewa." Ya faɗa yana zama kusa da Jana tare da jawo ta jikinsa, ya tura hannunsa cikin hijab ɗinta. Ya sauke su saman ƙirjinta, ta ɗago da sauri ta kalle shi, ya ɗaga mata gira tare da janye hannunsa ya ce, "Ina ji a jikina kina da damuwa, me kuma waye ya taɓa tsokar General Habib Maccido?" Ajiyar zuciya ta ja ta janye ta miƙe, ya riƙo ta ta faɗo jikinsa, ya limshe ido tare da ɗora kansa a kafaɗar ta ya ce, "Ko dai ni ne na ɓata wa zuciya tare ne saboda na ce ba zan canja mata mota ba?" Yana maganan ne yana dawo da hannunsa cikin gashinta da yake a tsefe. Ta sake miƙewa ta ce, "Dad, yunwa nake ji." Wani yawu ya haɗe ya ce, "Okay, idan kin gama." Daga haka bai ce komai ba ya haura sama. Da sauri ta bisa da kallo cikin mamakin lamarin baban nata, wani sabon salo da yake wanzarwa tsakaninsu.
Kamar ba soyayyar ya da mahaifi ba. Abin yana neman canza salo zuwa wani abu daban. Ita ba ma wannan ba, yanda yake ta ƙoƙarin kai hannunsa wasu ɓangarori masu mahimmanci na jikinta. Tun wancan dawowar da ya ta lura da hakan, sai dai bata ɗauki abin serious ba, amma daga jiya zuwa yau ya sa mata mugun tsoro da fargabar abubuwa. Komawa ta ta zauna tare da sake zuba uban tagumi, Suri ta miƙe ta ce, "Hajiyata, Dad na ji da ke wallahi. Dama a ce Hajja ba ta raba mu da babanmu ba, ni ma na samu irin wannan ƙaunar. Ni fa abin da na lura da shi har yanzu a yarinta Dad yake kallon ki." Kawar da kai ta yi tare da miƙewa ta shiga kicin ta ɗauko kek da lemu ta dawo falon ta ce, "Ki je ki ɗauko abin da ya miki, ni ba zan iya cin abinci mai nauyi ba." Suri miƙewa ta ta shiga kicin inda ita kuma ta fara cin kek ɗin tana korawa da lemu, kasancewar ko a restaurant ɗin kasa cin abincin ta yi. Abubuwan da suka faru jiya tsakaninta da Dad ɗinta sun tsaye mata a rai. A fili ta ce, "To dama ana haka me?" Ta ji an ce mata ta yi firgigit ta dawo hayyacinta tare da murmushin yaƙe ta ce, "Zuciyata ke magana shine har ta fito fili." Tsaki Suri ta yi ta ce, "Ni dama na san fushin nan naki ba banza ba, yanzu ke banda samun guri yaushe ma aka canza miki wannan motar da har za ki damu a canza miki wata? Kuma Dad ai yana ƙoƙari, ki ga fa wayar da kika yi requesting yana China, haka ya sauko miki ita a jirgi aka kawo miki. Haba Jana, Dad ɗinki ai ya cancanci yabo." Furzar da iska ta yi ta ce, "Haka ne." Daga haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Suri ta bi ta da kallo ta ce, "Ni fa gaskiya tafiya zan yi." Da sauri ta juyo ta zube gaban Suri ta ce, "Ki yi wa Allah ki taimaki rayuwata, ki zauna a nan har Momi ta dawo. Wallahi kika bar ni ni kaɗai akwai matsala, komai zai iya faruwa da ni." Mamaki ne ya sa Suri zuba mata ido ta yi dariya ta ce, "A haba babe, ga dadinki a gidan ki ce wani akwai matsala, to uban waye zai baki kariya da ya wuce dadinki?" Haɗiye yawu ta yi mai ɗaci ta ce, "Ba za ki gane ba, ni dai na roƙe ki kada ki tafi don Allah." Jinjina kai ta ce, "Shi kenan, me za ki bani?" Harara ta watsa mata ta ce, "Je ki kawai shegiya kwartuwa, uban me nake da shi da zan baki?" Dariya Suri ta ce, "Nono da a kin dai gane." Tana magana tana kanne mata ido, tuni idanunta suka kawo ruwa, tabbas ta so ta yi kuskure da ta gayyato Suri ta taya ta zaman gidansu. A daidai wannan lokacin ita kam ya za ta yi ne, gaba kura baya siyaki. Nan ƙawarta na neman lalata ta idan ta guje wa ƙawa kuma ga ubanta mahaifi. Shi ma yana shiryawa daidaita mata rayuwa, wanne ya fi mata sauƙi ne, wanne za ta zaɓa? A sanyaye ta ce, "Idan za ki min wannan taimakon domin Allah ki min Suri, ke ma Allah zai taimake ki, idan ba za ki ba kuma ki je kawai, duk abin da zai same ni da saninsa." Murmushi Suri ta yi ta matsa ga ƙawar tata ta ɗora hannunta a ƙirjinta ta shafa ta ce, "Wow, kayan ruwa babe, ki manta kawai ba zan yi miki komai ba, zan taya ki zama, tsokanar ki nake yi kin ji." Rungume ta Jana ta ce, "Na ji daɗi ƙawata, Allah ya bar ƙauna, ke ma ki daina wannan abun don Allah kin ji." Dariya Suri ta ce, "Ina ɗan muran lokaci ne kafin na yi aure na samu babban kaya, na daina kula ƙananu masu irin nawa, kin gane ko?" Kawar da kai ta yi tare da janye jikinta lokacin da ta ji kiran Dad daga sama, ta miƙe da sauri jikinta na rawa ta ce, "Suri, shiga ɗaki ki kwanta, dare yayi, bari na kai wa Daddy kofi na dawo." Faɗin da kofuna ta nufi saman, idanunsa na kanta har ta gama haurowa, ta sunkuya a falon ta ajiye tare da cewa, "Sannu da hutawa Dad." Ajiyar zuciya ya sauke yana zama a kujera ya ce, "Yauwa tsokar Dad, me kuke tattaunawa da ƙawarki ne?" Gabanta ne ya faɗi, ta gyara zamanta a ƙasa, ya zamo ya zauna kusa da ita. Ya sa hannu yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, ta janye da sauri. Ya yi saurin shafa kansa ya ce, "Me kike tsoro ne? Ni fa mahaifinki ne my daughter. Babu wani abu da zan miki. Ki daina tsoron Dad ɗinki. Jiya ma gwada miki ne, an kira ni an faɗa min wani abu ne a kanki. So na ga babu ta inda zan gwada na gane gaskiya sai ta wannan hanyar. Janan Dad, zo ki ji." Yana matsowa tana matsawa da haka har suka kai ƙarshen kujerar. Ƙarshe kawai ya cako mota ya matse ta a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tare da saita ƙirjinta sosai a ƙirjinsa ya ce, Ki daina tsorona, babu abin da zan miki. Ni ne garkuwarki duk duniya kin ji." Sa'a ta samu ta ture shi da sauri ta miƙe da gudu za ta fice. Ya cafko ta tare da miƙewa ya ɗaura fuska ya fito a asalin mazan famansa ya damƙe ta da ƙarfin gaske ta fasa ƙara ya ce, "Wallahi zan ci ubanki Murjanatu. Ki nutsu fa sakarya kawai.
Wai tsoron me kike ji? Anya ma ba gaskiya ne abin da ake faɗa min a kanki ba? Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku, Dad, me aka gaya maka a kaina da yasa kake zargina? Ni wallahi ban taɓa yin abin nan ba, ko abin ban taɓa kallo ba, sai jiya da ka nuna min a system ɗinka kuma." Rufe mata baki yayi da hannunsa, ya sake haɗa ta da jikinsa, ya matse ta sosai yanda suke jin bugun numfashin juna. Ita kam jikinta sai rawa yake, tana shashshekar kuka. Duk da cewa ba yau ne fari ba wajen kasancewarsa a wannan yanayin, amma salon na yau daban ne. Duk shuɗewar sakan ƙara shigar da ita yake jikinsa, har dai ya nasarar cire duk wani gurbi na tazara da ke tsakaninsu. Ya cafki fatar kunnenta a hankali ya fara hura mata. Ganin yadda ya shagali ne ya ba ta sa'ar sake ture shi, ta yi ƙasa da gudu, ya koma ya kwanta a kujera rub da ciki, yana jin wani sabon yanayi na tashin hankali. Shi kansa kwanyarsa tana tsoron wannan yanayin a wannan lokacin, amma tana neman kasa tsawatarwa da zuciyarsa da ke ƙawata masa 'yar tasa idanunsa, har ta kai shi ya fara fuskantar barazanar yiwuwar komai tsakaninsu. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga bathroom ɗinsa, ya haɗe kai da gwiwa, tunanin abubuwa da dama yana ƙwaƙular zuciyarsa. Gefe kuma yana ji yana ƙara yi masa tsanani, da gaske tsananin sha'awar 'yar tasa yake ji, sha'awar da ba zai taɓa iya control ɗinta ba. Miƙewa yana zaga ɗakin tare da saka ta inda zai ɓullo wa Jana a karon farko ta bashi dama. Shi ba ma ya yi sex da ita ba, a'a, ya samu ko na shaninta ta yarda ya latsa, ya san zai ji sauƙi. Wannan ya sa a ransa abu ne mai sauƙi a gurinsa, domin bai taɓa ɗana tarko ya kasa kama bakonsa ba. Dole ne ma ko ta lallami ko ta ƙarfi sai ya samo kan Jana, wadda a yanzu ita kaɗai ce burinsa. Tunda Jana ta sauka daga saman ta faɗa ɗakinta da gudu kamar an wullota, Suri ta miƙe da sauri ta iso gaba gare ta, ta riƙe ta tace, "Me haka ɗin, Jana?" Gaba ɗaya a firgice take. Bakinta da jikinta sai ɓari yake, hawayen ma ya kafe ƙafa idanunta, sai azabar bugun zuciya. Ganin ta ƙi magana sai binta da kallo take, ya sa ta jijjiga ta tace, "Wai me hakan ne, Jana? Ki nutsu ki yi min bayani, tun safe nake ganin ki a hargitse, na tambaye ki kin ce babu komai. Haba Jana, iyakar sani na duk bambancin ra'ayinmu ba ma ɓoye wa juna damuwa. A mafi yawan lokuta mukan sadaukarwa da juna farin ciki ma. Don Allah ki faɗa min damuwarki ko na yi tunanin mafita." Sai a daidai lokacin kuka ya ƙwace mata, tana faɗin, "Da da da ne su," sai kuma ta rufe bakinta da sauri tana mai tura hannunta cikin bakin nata. Tana ci gaba da kukanta tare da ɗora kanta bisa gadon ta ci gaba da kukanta. Suri ta zuba mata ido cikin tausayawa, ita kan bata ga abin kuka ba, ta san dai bai wuce shirmanta ta yi wa Dad ba, ya yi mata faɗa. Kasancewar bata saba da faɗan ba take jin sa ba wai har yake sanya ta damuwa. Zama ta yi a bayanta, ta zura hannunta a bayanta, ta rungumo ta, ta haɗa ta da ƙirjinta. Tana goga mata bobs ɗinta ta bayanta da sigar rarrashi ta ce, "Ya isa haka, love, ki daina kukan nan don Allah, tashi mu je na yi miki wanka mu kwanta." Dagowa ta yi da sauri suka kalli juna, Suri ta yi murmushi ba tare da ta damu da irin kallon da take mata ba ta ce, "Eh mana babe, na ga kin gaji ne kuma kina cikin damuwa. To me idan na yi miki wanka? Na ga ba mu daɗe da daina yin wanka tare ba, ko kin manta lokacin muna boarding school?" Murmushi ta yi mai haɗe da kuka, ta miƙe ta fara cire kayanta, ta ɗauki hijab ta sa, ta nufi bathroom ta sakarwa kanta ruwa. Ta wanke kanta da sabulu, ta ɗauro alwala ta fito. Lokacin Suri toshe kunnenta ta yi da headphone tana kallo, ta shafa mai, ta ɗauki rigar baccinta ta sa. Ta haura gadon ta kwanta tare da jan bargo ta koma gefe. Tunda ta fara shirin idanun Suri ke kanta kamar yadda Dad ya saita CC kyamara ɗinsa yake kallonta tun daga wanka har zuwa lokacin da ta fito. Yake haɗiyar yawu, yau fa haƙurinsa ya kai ƙarshe. Record ya yi na bidiyo, ya yi zooming, ya zuba wa ƙirjinta ido yana lasan lip sosai, yake ta faman tsuke ƙafafu. Saboda yana yi yana jin kamar ya je ya cafka ya sa a bakinsa, amma babu dama. Ta je ta gayyato ƙawa kuma ya san saboda shi ne ta yi hakan. Wai ita mai wayo. Tashi ya leƙa ƙasan ya ga babu alamar kowa, da alamun kowa ya yi bacci. Murmushi ya koma ya zauna yana tunanin ta inda zai fara neman kanta, saboda ya fahimci sai ya firgita ta sannan zai samu haɗin kanta. Ya fahimci rarrashinsa da janta a jiki ba zai yi aiki ba. Muguwar kafiya ce da ita kamar jinin Yahudawa. Sake kunna CC ɗin ya zuba wa system ɗin ido yana kallon surar 'yar tasa yana sarrafa kansa har ya samu nutsuwa, sannan ya koma ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Wow Murjana."
Kar ki min ruwar kayan daɗi don Allah. A ɗakin su kuwa, tunda ta kwanta ta duƙunƙuni take saƙawa da warwarewa. Mamakin abin da yake neman canza uban nata, ko mata ce ya canza shi take. Shi ƙiri-ƙiri bai jin kunyar fito mata da maitarsa. Lumshe idonta ta yi, ba ta mantawa akwai wata rana kusan watanni 4 da suka wuce. Suna zaune a falo, ya dawo daga tafiya, tana kwance a jikinsa da ke sabon da yi mata tun tana ƙarama kenan. Babu abin da yake raba ta da jikinsa sai bacci. Kawai sai ta ji ya cafke hannunta ya sa a bakinsa yana tsotsa. Bata wani damu ba kasancewar ta saba da wannan yanayin daga lokacin da hankalinta ya fara dawowa jikinta. Shi ne lokacin da ta ga ya kafa wa ƙirjinta ido yana wani lumshe su, a lokacin ne ta yi saurin miƙewa ta ce, "Dad, gobe ina da test, zan je na kwanta, kada na makara." Lumshe idon sai kawai ba tare da ya iya cewa da ita komai ba. Ta juya ta fice da sauri, cike da tunanin to ko dai dad ɗinta ba shi da lafiya ne. Da wannan tunanin ta yi sallar isha, ta cire kayanta ta sa na bacci, ta kwanta bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ta manta shab ba ta rufe ƙofarta ba. Cikin dare kawai sai jin mutum ta yi a kanta yana yawo da hannunsa a jikinta. Ta buɗe idon ta firgigita, amma sai ta ga wani baƙin duhu ya mamaye ɗakin. Ta sake yin lif cikin mugun tsoro, dama ga ta muguwar firgitacciya. Abu kaɗan ke ba ta tsoro ta kasa ɗaukar mataki, kawai ba tare da ta yi tunani ba. Ta ji wani yanayi mai shigar da abubuwan tashin hankali. Ji ta yi ana lailaya mata ƙirgen danginta tare da sanya harshe a lasa, nan ta ƙara gigicewa, gashi an sa hannu ɗaya an rufe mata baki. Bare ta saka ihu sai shure-shure da ta fara, amma babu ƙarfin ƙwatar kai sai na gunjin kuka kawai. Still babu zato ta ji an sabki bus ɗin nata da harshe. An fara shansa, wata azabar zafi da ta ji ya sa ta ciza hannunta. Ta saki ƙara, ya maza ya sake toshe mata baki yana murzawa a bakinsa yana tsotsarsa kamar zai cire kan. Kuka ta ringa yi sosai tana shure-shure, amma an ƙi sakinta. Ba ta ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da ta ji ana lalubar ƙasanta. Ta kuwa ƙanƙama jikinta ta sake rushewa da kuka daidai lokacin da ya sakar mata baki yana sake kama nipple ɗinta, ta yi saurin cewa, "Wa waye dan Allah, ko ma waye ya ɗaga ni? Wayyo dad ɗina, wayyo mommy na shanuna, me kake so a gurina? Ta ina ka shigo gidanmu? Waye ya aiko ka ka lalata min rayuwa?" Bata samu an yi mata magana ba sai sake kama na shanun nata da aka yi tare da sanya yatsa a ƙasanta ana wasa da shi. Ta kuma rushewa da kuka, jikinta na tsuma, bakinta na rawa, ta ce, "Ko aljanni ne kai?" Ai bata gama rufe bakinta ba ta ji an kama hannunta an ɗora akan wani abu aka danƙa mata, ta kuwa saki fitsari saboda tsoro da tashin hankali da kuma yanda ake karkaɗa bilinta, take jin wani shu'umin saƙo mai gigita hayyaci. Daidai lokacin abin da aka damƙa mata a hannunta ta ji ya fara aman ruwa mai kauri tare da jin jikin mutum da ke samanta ya ɗauki rawa. Can ta ji an ja ajiyar zuciya tare da miƙewa aka yi kissing nata tare da tsotsar bakinta. Aka ajiye mata wani abu mai yawa dami guda a gefenta, ta ji an buɗe ƙofa an fice da sauri. Saboda mutuwar jiki bata iya tashi ba sai cakuɗa hannunta da take, tana jin ruwan wani taɓal a hannunta, ga ƙasanta da aka ringa goga mata yatsa sai zugi yake. Sai a lokacin ta miƙa hannunta ta kunna lamp ɗin da ke jikin bangon tare da jan jiki ta miƙe zaune, ƙirjinta duk ya ɗaure sai ciwo yake yi. Ta kai hannunta hancinta ta sunsuna abin da aka zubar mata a hannunta, ta shaƙi warinsa, ai a mugun sukwane ta nufi bathroom ta kama kele ya amai. Sai da ta amayar da duk abin da ke cikinta sannan ta miƙe ta wanke gurin a galabaice. Ta wanke hannunta ta yi tsarki da ruwan zafi, ta ji zugin da take ji a ƙasanta ya ragu. Da ta fito ta kunna haske, har yanzu kuka take a ranta, tana raya dole gobe ta faɗa wa Dad a ƙara tsaro a gidan. To amma wannan lamarin bai yi kama da yin mutum ba, saboda bata ga inda za a hauro a shiga gidan ba. Idan ma an shigo to ai ƙofar falon da security, ta ina aka samu har aka ratso? Tunaninta ne ya tsaya lokacin da ta ga damin dalolin da aka ajiye mata da wata 'yar siririyar takarda da aka yi rubutu da Turanci cewar, "Ki kama bakin ki Jana, zan yi miki komai idan na samu komai daga gare ki. Sharaɗi ki yi shiru da bakinki, ko mahaifiyarki kika faɗawa, to za ki yi taranki da rayuwarki. Zan kashe ki na kashe ta, ki kiyaye." To masu sauraro, zan dakata a nan a cikin wannan labarin naku na Ƙirgen Dangi wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa.
Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.